Shugaban ƙasa da yake mulki a halin yanzu, mu 'yan arewa maso yamma mu muka zaɓe shi da ƙuri'u lokacin da 'yan uwan shi suka ƙi shi. Amma kun ga yadda ya fifita yankinsa a jiharsa ta Legas kaɗai, ya yi mata aikin da ya shafe duka jihohinmu bakwai na arewa maso yamma. Don haka ya zama wajibi mu mayan mashi da biki kamar yadda ya mayan muna da biki, mu ma mu mayan mai da biki 2027. Ba mu da wata hanya wadda za mu kayar da wannan gwamnati sai ta hanyar zaɓe. Mu daina batun zanga-zanga, a ban maganar zanga-zanga. Zanga-zangan mu ita ce katin zaɓen mu. Ranar zaɓe mu ya fita hwara ɗango tsakanin mu matasa da iyayenmu mata, don dama mu muke zaɓe. Mu je mu tabbatar jam'iyyar APC a matakin ƙasa ta hwaɗi ranar zaɓe. Mata na yankin Arewa, musamman matasa 'yan asalin yankin arewa maso yamma, wanda ya ƙumshi jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara, Jigawa, Sokoto da Birnin Kebbi. Ya zama wajibi mu tashi tsaye, mu falka daga barci, mu san halin da wannan yanki namu yake ciki na kunci da baƙin ciki, wanda yake kuma ba mu da wata hanya ta kawo sauyi ga canji domin ɗorewa aminci da zaman lafiya, don samun shugabanci na gari domin makomar 'ya'yanmu da jikokinmu da suke tafe, banda hanyar zaɓe. Wannan hanya ita ce kaɗai hanyar da za a iya kawo sauyi domin zaɓen shugabanni za su tausaya muna. Kowa ya ga irin halin da wannan ƙasa take ciki a mulkin da yake gudana yanzu a matakin ƙasa, kuma kowa ya ga irin hali da aka jefa wannan yanki namu na arewa maso yamma. An mai da mu saniyar ware, ana mulki na rashin adalci, an ɗaiɗaita yankin arewa maso yamma, an mai da mu baya, ana kashe mu, ana wulaƙanta mu. So a bisa wannan dalili nake kira ga matasanmu da mu tashi tsaye, mu sani sai ta hanyar zaɓe muke iya sauya shugabanci na zalunci. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta Najeriya tana sabanta katin jifar ƙuri'a a halin yanzu a duk faɗin ƙasa Najeriya. Ina kira da babban murya a madadin ƙungiyar haɗin kan matasa da wayar da kai na yankin arewa maso yamma. Muna kira ga matasanmu da iyayenmu mata da mu tashi, wanda duk bai da katin zaɓe kuma ya cika lokaci, ma'ana shekarunsu sun isa jiwa ƙuri'a, ya je ya karɓi katin zaɓe. Wanda kuma yake da shi ya ƙara jaddadawa don ya tabbatar da katin zaɓen shi yana a hannunsa. Domin mu sani mu matasa da iyayenmu mata mu ne muke zaɓen nan. Wannan shugaban ƙasa da yake mulki a halin yanzu, mu 'yan arewa maso yamma mu muka zaɓe shi da ƙuri'u lokacin da 'yan uwan shi suka ƙi shi. Amma kun ga yadda ya fifita yankinsa a jiharsa ta Legas kaɗai, ya yi mata aikin da ya shafe duka jihohinmu bakwai na arewa maso yamma. Don haka ya zama wajibi mu mayan mashi da biki kamar yadda ya mayan muna da biki, mu ma mu mayan mai da biki 2027. Ba mu da wata hanya wadda za mu kayar da wannan gwamnati sai ta hanyar zaɓe. Mu daina batun zanga-zanga, a ban maganar zanga-zanga. Zanga-zangan mu ita ce katin zaɓen mu. Ranar zaɓe mu ya fita hwara ɗango tsakanin mu matasa da iyayenmu mata, don dama mu muke zaɓe. Mu je mu tabbatar jam'iyyar APC a matakin ƙasa ta hwaɗi ranar zaɓe. Kuma duk wani wanda ya amshi kuɗi da niyyar ya bar jam'iyya, in gwamna ne ya shiga jam'iyyar APC aka ba shi miliyan 250,000 da aka ce an ba su, to an san ƙuri'a shi ƙwara guda ba tare da talakawa ya fita ba. Haka duk sanatan da aka ce an ba miliyan 1000 don ya koma jam'iyyar APC, shi ma da ƙuri'a shi kaɗai ya fita ba ta talakawan shi ba. Haka duk ɗan majalisar da aka ce an ba miliyan 500 don ya koma APC, shi ma ya sani shi kaɗai ya tafi ba da ƙuri'ar talakawan shi ba. Kuma ba su tabbatar da haka sai ranar zaɓe 2027 da izinin Allah. Da wannan muke kira ga al'umma arewa maso yamma da mu je mu yanki katin zaɓe, kuma wanda duk yake da katin zaɓen shi ya tabbatar yana nan a hannunsa, ya je ya tabbatar da shi. Masu cewa sun yi zaɓe jiya, shekaran jiya, ba su samu abin da suke so, gobe ba za su fito ba, to su sani za su jefa yankinsu da 'ya'yansu da jikokinsu cikin kunci, domin su wayannan gurɓataccen shugabanni za su saka 'ya'yansu da yaransu su je su karɓi katin zaɓe, kana kallo za su jefa ƙuri'a a ce sun ci, kuma su mulke ka mulkin wulaƙanci da gadara. A bisa wannan ina jan hankali, ina jan a hankalin matasanmu da iyayenmu mata da babban murya da mu fita mu yanki katin zaɓe, mu tabbatar muna da shi a hannu, kuma ranar zaɓe mu fita mu kasa, mu tsare, mu raka, mu tabbatar sai an faɗi abin da muka zaɓa.
Wannan ita ce kawai hanya mafi a'ala wadda ta fi dacewa. Saura kuma mu ban ma Allah ikonsa, domin mulki a hannunsa yake. Duk wata manuba da munaƙisa da suke iya yi, ko su jefa rudani ga sauran jam'iyyun adawa, ko su ɗauki mataki na saka waɗanda za su yi declaring zaɓe, ko sun ci ko ba su ci ba, Allah ya riga ya gama hukunta wanda zai ci zaɓe. Amma mu sani mu canjin a hannunmu yake. Allah ba zai aiko mana shugaba daga sama ba domin ya zo ya kawo mana sauyi. Sauyin a hannunmu yake. Mu matasa da iyayenmu mata, mu muke da ƙuri'u kuma mu muke zaɓe ranar zaɓe. Mu tabbatar ranar zaɓe mun hito mun kau da wannan mulki na zalunci. Mu kalli halin da arewa take ciki yanzu, an ɗaiɗaita mu, an maida mu baya. Duk wani wanda zai canza sheka don kuɗi, in zargin da ake na an ba su kuɗi ya tabbata, ya sani don kan shi talakawa ba su tare da shi. Kuma idan lokaci ya yi, duk wanda ya ce a zaɓi wannan shugabanci na matakin ƙasa a wannan jam'iyya, shi kan shi in kan wata kujera yake, mu tabbatar mu matasa da iyayenmu mata, shi ma ya haɗe akan kujerar da yake da izinin Allah. A bisa wannan ina ba da shawara ga matasanmu, mu kwantar da hankali, babu tashin hankali, babu tsangwama, babu zanga-zanga. Mu katin zaɓe, ranar zaɓe mu tsaya a rumfar zaɓe ake zaɓe. Kowa ya sani a rumfar zaɓe ake zaɓe. A ranar mu tabbatar mun zaɓi jam'iyya da shugabanci da kuma wanda muka tabbatar nagartar shi domin kawo sauyi. Mu kalli yadda shugabanci yanzu ke tahiya. Mun zaɓi shugabanni ba su da adalci ga matasa. Babu wani aiki da wannan gwamnati ta yi a yankin arewa maso yamma wanda ake iya nunawa. Kuma abin haushi, an yi hayar wasu matasa yanzu ana cewa su zo su wayar da kan mutane wai akan ayyukan da wannan gwamnati ta yi a arewa, which is banda ayyukan titi da suke faɗi kwara uku, babu wani aiki da wannan gwamnati ce ta fara. Kuma wannan aikin an ba da shi tun gwamnatin Buhari da ta gabata. Kuma ko da su suka ba da, ba ayyukan nan tituna da ake cewa an yi ma yankin arewa maso yamma, babu titi guda da an kai kashi 10 cikin 100. Don haka ya zama wajibi falka mu tashi daga bacci 'yan arewa, musamman matasan mu na arewa maso yamma, mu tabbatar mun kawo sauyi mai ma'ana, mu zaɓi shugabanni managarta, babu bambanci, babu ƙabilanci, babu addini. Duk shugaban da aka samu na ƙwarai ne, kowace jam'iyya yake, kuma kowace ƙabila yake, kuma kowane addini yake, in dai an kyautata mai zato shi mutumin kirki ne, a zaɓe shi a jam'iyyar da yake. Ba dole sai jam'iyyar ka ko jam'iyyar wane ba. Mu cire soyayya ta jam'iyya ko zaɓe don kuɗi ko don atamfa ko don taliya, wanda shi ya jefa mu wannan hali da muke ciki. Ranar zaɓe rana ɗaya ce kacal za a jefa ƙuri'a. Idan ka zaɓo mugun abu, zai ci gaba da gana maka azaba har shekara 4. So mu san cewa wannan rana guda ita ce ranar da Allah ya ara muna, zai amfani da hannayenmu domin ya taimaka muna. Mu tabbatar wannan rana mun zaɓi abun kirki don kaucewa halin da muke ciki a halin yanzu. Da fatan Allah ya yarda da mu, ya ƙarfafa muna, kuma ya yarda da mu 'yan arewa, kuma ya ba mu ƙarfin gwiwa, kuma ya ba mu ikon kau da mulki da ba na adalci ba a yankinmu. Mu sani mu matasa mu muke da haƙƙi wanda za mu kawo sauyi domin ci gaban yankinmu da 'ya'yanmu da ƙannenmu da suke zuwa. Fatanmu a nan Allah ya yarda da ƙudurinmu kuma ya dafa muna. Kuma 2027 idan ta zo, Allah ya ba mu ikon kau da zalunci da hannunmu, kuma ya sa mu yi daidai da ƙudura tashi, ya ba mu shugabanni na gari domin kawo sauyi a yankinmu na arewa. Mu kalli halin da matasanmu na yankin arewa suka ko aka mai da mu baya. Babu wani tanadi da gwamnati ta yi ma matasa, babu ko ɗaya. Kuma a haka ake tafiya. Ya zama wajibi mu zage damtsi domin kawo wannan canji. Da fatan Allah ya tsaya muna alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ya kawo mana aminci a yankin arewa. Allah ya dawo mana da zaman lafiyar mu. Allah ya dawo mana da yalwa arzikin mu kamar yadda muke a baya. Allah ya tausaya muna. Allah ya tausaya mu arewa. Allah ya tausaya mu arewa maso yamma. Allah ya ba mu aminci, ya kawo mana dawwammamin zaman lafiya alfarmar sayyidina Rasulullah. Sunana Honorable Murtala Ishaqa Jangebe, ciyaman kuma kwambena na ƙungiyar haɗin kan matasa da ci gabansu da wayar da kai na arewa maso yamma. Da fatan Allah ya zama gatan mu kuma ya tsaya muna. Assalamu alaikum.